Sai ya hango wani mutum an masa inuwa, ana tamar fifita, ana watsa mar ruwan sanyi. Sai manzo Allah ya ce, me ya samu wannan? Aka ce azumi ya ɗauko a halin tafiya kuma ba zai iya ba, ƙarfin jikinsa da lafiyarsa da yanayinsa ba zai ba shi dama ba. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce, laisa min albirri as-siyamu fi safar. Ba nagarta bane, ba burgewa bane, ba abu ne na gwaninta ba, ka san ba za ka iya azumi a halin tafiya ba kuma ka ɗauko azumi. Saboda haka ga wanda yake halin tafiya ko ba shi da lafiya ko wata larura daga cikin larurorin da shari'a ta yadda mutum ya sauke azumi, to ba ragwanci ba ne idan ya sauke ya yi daidai. Kai, akwai masu habban da suke ganin ko da lafiyar ka kalau, ko da kana da ƙarfi, ko da kana da cikakkiyar walwalar da za ka iya yin azumi a halin tafiya, su suna ganin ka sauke azumi shine abin da ya fi. Suka ce domin idan Allah Maɗaukakin sarki ya ba da sauƙi a cikin halin ibada, to Allah bai so ka nuna masa kai gwani ne ko kuma kai jarumi ne. A'a, ya fi so ka karɓi wannan sauƙin da ya maka, ka karɓi wannan sauƙin da ya ma. Yasa akwai wasu habbai da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ta ba su shawara su dinga shan azumi wata ran su yi. Wanda daga cikin sahabbai ya zo ya samu manzo Allah ya ce shi zai iya yin azumi kullum. Annabi ya ce ba za ka iya ba. Ya ce a'a, shi a bar shi kullum. Ya ce to ai shari'a ba ta yarda da yin azumi kullum ba. Annabi ya ce ka dinga yin azumin kwana 3 a kowanne wata. Ya ce kai, jikinsa ya fi ƙarfin haka. Ya ce ka dinga yin azumin Litinin da Alhamis. Ya ce kai, shi fa ya fi ƙarfin wannan. Ya ta kawo masa azumin muka na sunna, su sitta Shawwal, su kaza, duka ya kawo mar. Ya ce shi yana jin lafiya da ƙarfin da ya fi ƙarfin haka. Sai Annabi ya ce to ka dinga azumin Annabi Dawud, yau ka sha, gobe ka yi. Sai ce to shi fa inda zai yiwu a bashi dama wannan ɗin ma ya fi ƙarfin shi. Sai Annabi ya ce babu azumi sama da wannan a shari'ar Musulunci, ba azumi sama da wannan, iyanan shari'a ta tsaya, ka yi yau gobe ka sha. Wannan sahabi ya ɗauki wannan azumi kullum, yau ya sha gobe, yau ya sha gobe. Da tafiya ta yi tafiya sai ya ji abin yana nema ya fi ƙarfin shi. Ya ce ya laitani qabiltu rukhsata rasulillah. Ya ce ina ma na karɓi sauƙin Annabi Muhammad. Ya ce gahi yanzu Annabi ya rasu, ba wanda zan je in nemi zan sauko daga yanayin da nake a gurinsa in ba shi ba. Kuma mu sahabbai in muka yi wa Annabi alkawari, to in ba cika alkawarin ba sai kafar katako. Don haka wallahi haka ya dinga wannan azumi har Allah ya ɗauki rayuwar shi. Amma daga ƙarshe sanda ya dana sanin cewa ina ma ya karɓi sauƙin manzon Allah. Saboda haka kar ka zama wato mai nuna jarumta wacce tafi ƙarfin abin da shari'a ta ce. Idan kana jin ba za ka iya azumi ba, ka sauke azumi, daga bayan ka samu lafiya ko ka samu sukuni ka biya. Idan ka samu lafiya ka biya. Amma a wannan kuma muke jan hankalin waɗanda suke fakewa da wata rahin lafiyar da bata taka kara ba balle ta karya, su ce ba za su yi azumi ba. Ku sani azumi alheri ne gare ku. Muke jan hankali ga mata masu juna biyu da masu shayarwa, wanda suna da ƙarfin su yi azumin kuma suna shayarwar, su yi azumin suna da juna biyun. To shan azumin ba alheri ba ne ga wanda zai iya. Amma in za ka wahala ko za ki wahala, to wannan shari'a ta ba da dama mu sauke wannan azumi. Ya ishe mu daraja da albarkar wannan azumi da Allah ya nassanta cewa ya sauke Alƙur'ani a cikinsa. Shaharu Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan faman shahida minkum ash-shahra falyasum. Allah ya ce watan azumin Ramadana shine watan da muka sauke Alƙur'ani a cikinsa. Allah ya yi wa Alƙur'ani sauka kala uku. Na farko shine sauka daga gurin Allah zuwa Lauhul Mahfuz. Sauka daga gurin Allah zuwa Lauhul Mahfuz. Sauka ta biyu ita ce sauka daga Lauhul Mahfuz zuwa Baitul Izza, zuwa sama ta ɗaya.
To wannan saukar ne Allah yake cewa ya yi wa Alƙur'ani a cikin watan Ramadan. Ya yi shi a cikin watan Ramadan. Sauka ta uku ita ce gutsuro shi da ake kaɗan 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 ana sauƙewa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wanda wannan an yi shi a dukkanin darare da kwanaki da yina ne, wataran da daddare, wataran da safe, wataran da yamma. Haka Allah ya dinga gutsurarsa ana sauke wa manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama. Har kafirai suna izgili suna cewa laula unzila alaihi alqur'anu jumlatan wahida, me yasa ba za a sauke wa manzan Allah Qur'ani karo ɗaya ba? Sai Allah ya ce kadhalika nuthabbita bihi fu'adaka wa rattalnahu tartila. Mu ne muka ga damar yin haka don mu tabbatar da shi akan zuciyarka kuma don a karanta mutane cikin nutsuwa. Ma da Allah ya ga dama da zai iya sauke shi a lokaci ɗayan, amma Allah cikin hikimarsa ya ga in ya jefo mana Ƙur'ani lokaci ɗaya to sai mu rasa wanne za mu ɗauka mai. Amma sai abu ya faru sai a sauke aya, sai abu ya faru sai a sauke aya, in ana buƙatar a yi wani abu sai a sauke aya. Da haka da haka aka sauke shi cikin shekara 13 ko wani abu makamancin haka. Da haka saukar Ƙur'ani sauka kala uku: daga Allah zuwa Lauhul Mahfuz, daga Lauhul Mahfuz zuwa Baitul Izza. To shine ma'anar an sauke shi a cikin watan Ramadan. Sannan cikin watan Ramadan din ma a cikin Lailatul Qadri, daren Lailatul Qadri. To wannan kaɗai ya ishi wannan watan daraja, ya zamanto a cikinsa aka sauke Ƙur'anin da dukkanmu nan da shi muke bautawa Allah, da shi muke musulunci. Ya ishi wannan wata daraja, ya ishi azumi daraja da ya zamanto ɗaya daga cikin rukunan musulunci, ɗaya daga cikin rukunan musulunci da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa hadisin Abdullahi dan Umar, Allah ya haɗa mu da shi a Jannatul Firdausi. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa an gina musulunci akan abubuwa guda biyar. Daga ciki akwai shaidawa babu abin bauta da gaskiya da dacewar bauta sai Allah, kuma Annabi Muhammadu manzan Allah ne. Akwai tsaye da sallah, akwai ba da zakka, akwai hajji, sannan kuma na ƙarshe shine azumtar azumin Ramadana. Waɗannan rukunai akwai abin da bai yiwuwa ka zama musulmi dole sai ka yi su, akwai abin da kuma har ka koma ga Allah kana musulman ba ka iya samun samar yin su. Daga cikin abin da lalle lalle bai yiwuwa ka zama musulmi sai ka yi a cikin waɗannan rukunai akwai shaidawa ba wanda ya cancanta a bautawa sai Allah shi kaɗai tilo wanda ba shi da abokin tarayya. Wannan ba wani musulmi da aka yi wa uzuri, kowa sai ya shaida wannan, kamar yadda Allah san da shi da kansa san da ya shaida haka, cewa ba wanda ya cancanta a bautawa sai shi. Shahida Allahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist wa ulul ilmi qa'iman bil qist.